Baka damuwa da wannan ko? Kirkinsa da rashin kirkinsa wannan shi ya rage. Kai gundaren abin da yake faɗa shi kake sauraro. To haka muke a wajen manzan muke in ana gaya mana annabi, ba ruwanmu da kai mai faɗar. A'a, abin da wanda kake faɗar kawai shine hankalin mu yake kansa. Shi dai manzo Allah an haife shi a irin wannan wata daga cikin watanni. An yi saɓani a wajen wace rana ce aka haife shi, an yi saɓani nawa ga wata, amma zance arrajih shine an haife shi ranar Litinin, kuma 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Yau shekara 1500 kenan cif da haihuwar manzan Allah, shekara ta miladiya. Dan a lokacin da aka haifi annabi ba hijiriya, sai bayan wafatin manzan Allah, sannan zamanin sai na Umar ya ce waccan miladiyar mu ma mu kirkiri tamu, shine aka fara hijiriya. Aka yi ta lissafi, to yaya za a yi? Za a fara ne daga lokacin da aka haifi annabi, ko daga lokacin da ya yi kaza, ko daga lokacin da ya yi kaza? Suka yi ittifaki akan a fara daga hijirarsa daga Maka zuwa Madina. To shine yau shekara 1447 ko? To wannan lissafin shekara nawa? 1447. Idan ka ƙara shekara 50 akan wannan shekarar, nawa kenan? Saboda haka an haifi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wasu jama'a waɗanda ba sa karatu, ba sa rubutu. Hikimar da take ciki, dan Allah ya ɗaukaka su da manzan Allah. Yanzu duk duniya, in dai magana za ka yi mafi ɗaukaka a musulunci, za ka faɗi wani abu, to in aka ce Balarabe, to ka ƙura maleji. Me yasa? Saboda manzan Allah an haife shi a cikinsu. A wajen haihuwar annabi an ga abubuwa na ban mamakai birjik, wanda tunda har Allah ya ce mu so manzan Allah, to duk wanda aka ce ka so shi ko kuma kake da niyyar za ka so shi, to la mahalata sai ka bibiye shi ka san waye. Da baki kawai ba za ka iya son sa ba. To abin da yake sawa a so halitta, a so mutum, to maza Allah ya haɗa shi. Duk abin da zai sa ka ji kana son mutum, to maza Allah ya haɗa shi. Daga cikin abin da ke sawa ka so mutum, in ya zama yana da kyauta, haka ne ko? To in ana maganar kyauta, idan aka zo gaban manzan Allah, to shi mai kyautar kowa yake kyauta sai ya ga shi marwaci ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da yake sawa a ji ana son mutum shine a ga mai kyau. Kyau yana sa a so mutum. To in ana maganar kyau, komai kyan mutum in ya zo gaban manzan Allah zai ga cewa shi mummuna ne. Abu na huɗu, ƙarfi na jiki, ƙarfi. To in ana magana ƙarfi, in aka zo gaban manzan Allah a shafa Fatiha. Saboda haka Allah ya haɗa wa annabi duk abin da ake haɗa wa mutum na kamala. Ba wani mutum da za ka ɗaga wanda za ka ce ya cika cicif sai manzan Allah.
Shi bayan cif ɗin har da cicicif. Idan mutum ya sami A, ana cewa A plus ko? A plus ya samu. To komai na manzan Allah cika ne. Shine hadda za a ce ai wane ne al-insanul kamil, shine manzan Allah. Tun da kake a duniya baka taɓa ji wani ko a tarihi ya kushe wata halitta a jikin annabi ba, saboda Allah ya yi ta yadda ba yadda za a yi ka iya kushe ta. Ko hasidin idza hasada, hasadarsa ba dai akan annabi ba, ya ce ko abu kaza, ko abu kaza, ko abu kaza, ko abu kaza. Shi ne wanda aka yi rubutu a kansa, rubutun da ba a taɓa yin rubutu akan wani halitta sama da manzan Allah ba. Aka yi akan girarsa, aka yi akan gashinsa, aka yi akan ƙoƙon kansa, aka yi akan wato girman da faɗi na goshinsa, haɓarsa, leɓensa, haƙoransa, hancinsa, hudodin hancin, idanunsa, farin ya yake, baƙin ya yake, wuluk ɗin ya yake, tsakanin farin da baƙin menene, gashin ƙasa na girar na ainihin idanunsa guda nawa ne, na saman guda nawa ne, kunnensa ya yake, gashinsa idan ya ɗaure shi ya yake, ina yake yi da gashin, idan ya aske kansa kwana nawa yake yi ya dawo yadda yake, ƙirjinsa da cikinsa ya yake, kafaɗinsa ya suke tsawonsu, hannunsa ya yake, waɗannan ‘yan yatsun yaya tsawonsu yake, yaya faɗinsu yake, yaya laushin hannunsa yake. Waɗannan abubuwa ba wanda ba a rubutu a kansa ba. Saboda haka babu wanda zai buɗi baki ya faɗi wani abu na ƙarya akan annabi. In ka faɗa ma an san ƙarya kake, in ka faɗa daidai an san daidai ka faɗa. Sannan Ubangiji ya tsarkake manzan Allah daga farkonsa har samansa, ina nufin daga mahaifiyarsa da mahaifinsa har zuwa kan Annabi Adamu, dukkansu mutanen kirki ne. Babu wanda za ka ɗaga ka jefar da shi, duka bayi ne na Allah. Sayyidina Abdullahi shi ne ya haifi manzan Allah, ya haifi manzan Allah. Lokacin da aka haifi Sayyidina Abdullahi a duniya babu wanda ya kai Abdullahi. Duk duniya Allah bai yi wanda ya kai Abdullahi ba. Sannan mahaifinsa mutumin kirki ne, dattijan kirki, shine Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi yana da mahaifi sunansa Hashim. Hashim yana da mahaifi Abdulmunafi. Waɗannan suna daga cikin jagorori na Makka. A wajen haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai sunan wata ‘ya a duniya, wata mace a duniya da ta yi haihuwa, ba a taɓa yin haihuwa irin ta annabi ba. Ba a taɓa yin haihuwa irin ta annabi ba. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun kwalliyancewa, abun wankewa. An haife shi da yankan cibiyarsa, an haife shi da shayinsa. Ta zo da niyyar ta wanke shi, ta gan shi tsaf. Ta zo ta niyyar ta yanke mata cibiya, ta gan shi da cibiyarsa. Ta zo ta duba namiji ne ko mace, ta gan shi da shayinsa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina jan hankalin masu hankali, Mai hankali shine mai girmama annabi, marar hankali to shine yake kokawar sai ya yaba wa annabi wani abu wanda yake bai dace da wato janibinsa ba. Duk wani abu da ka karanta, in dai har ka karanta wannan abun, zai bayu a al'adarka in an faɗi wannan abun ƙasƙantattu ne suke wannan abun. To in ka karanta shi ko a hadisi ka ga wannan abun, to shi malamin da ya rubuta hadisin ka bar mara wannan hadisin don ba za mu yi aiki da shi ba. Ba a gane ba. Ai in an zo ana wata magana sai a ce a hadisi aka gani, haka ne ko? To wai a hadisin komai ne za a yi amfani da shi? Ayin hadisi ya zo da girmama annabi, wannan tabbas hadisi ne. Amma da hadisin da ya zo zai yakushi martaba ta annabi, to a wajen ka kai da ka faɗa kai ne ka ɗauke shi hadisi. Mu ba hadisi ba ne a wurinmu, don ba za mu yi aiki da shi ba. Kuma bawan Allah, mun yi nisan da daga nan ya kai Kaduna, don kar ka ce ma za ka zo yi mana wa'azi a sha'anin annabi. In za ka yi ta ƙwalla kira ka ce ba daidai muke ba, to mun haukace ba, mun yi nisan da ba za mu ji kira ba. Allah ma ya san muna son annabi. Ina rantse muku da Allah, Allah ya san muna son annabi. Kuma wallahi duk wanda yake son annabi muna tare da shi. Wani zai ce ai ana cewa wai ana jingina wasu a ce ba sa son annabi. A'a, kana son abu ko baka so, ai aikin ka shi yake nuna kana so ko baka so. A'a, iyayen mu ai duk muna son su, ko ba ma son iyayenmu? Ai muna son su. Wanda ya girmama iyayenka a wajenka me ai yana son su, kai ma sai ka ji kana son sa. Amma wanda wani ya girmama su kace sam bai halatta ka girmama shi haka, to wannan ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare, haka ne? To shi Allah ya faɗi yadda ake masa. Shi yasa muka ɗauko wannan littafi kamar yadda muka saba karantawa. Na Malam Husaini ibn Ilyas Alkanawiyu Aɗambarawiyu. Shi almajiri ne kuma muridi na Shehu Ali Harazimi. Kuma da ka kalle shi, in dai ka san Shehu Ali Harazimi, to ba sai kai wani ƙarin bayani ba. Dan Shehu Ali Harazimi yana da muridai wanda sun kai matsayin 'ya'ya. Muridi as-sadiki kenan. Duk abin da ya shafi hadara ta Shehu Ali Harazimi ko kana da wata alaƙa da Shehu Ali Harazimi, to a wajensa abin girmama ka ne shi. Duk da wani ɓangare a jikinsa ya tsinki wannan littafi, amma zan faɗi wani abu a kai kamar yadda ya kawo. In dai ka san Shehu Ali Harazimi, da ka ji muƙaddimar za ka san cewa eh, na shehi ne. Shehi yewa duniya saki 1000, ba saki ɗaya ba. Shehi Ali Harazimi saki 1000 yewa duniya. Ta zo ta durƙusa masa, sai ya kau da kai, sai ba ruwansa da ita. Allah ya saka musu da alkhairi. Shehi Ali Harazimi shehi ne wanda ya mai da 'ya'yansa zakirai, jikokinsa zakirai, muridansa zakirai. A wannan maganar in kana so ka gwada ka jarraba.
Ba ɗansa da za ka ɗaga ka yi zikiri bai ɗaga ba, babu jikansa da za ka ɗaga wai bai ɗaga ba. Azzakirin Allah wazzakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya saka musu da alkhairi. So wannan bawan Allah ya rubuta wannan littafi, wanda a littafin yana cewa yaqulu al-ajiz al-ajiz al-faqiru al-jahilu al-haqiru al-dhalilu. Yana cewa shi ɗin nan magajiyi ne, gajiyayye ne shi. Mu a wajenmu ba gajiyayye ba ne shi, amma babi ne na ƙasƙan da kai. Ya ce alfaƙiru, alfaƙir shi a wajensa da za ka ce fasara ma nan cewa zai shi talaka ko marashi. Mu kuma sai mu fassara mu ce alfaqiru mabukaci, amma a gurin Allah. Aljahilu shi in zai fassara nan sai ya ce aljahilu tantagaryar marashin sani. A shehi wanda ya zo gaban annabi ya rubutu, a ba zai ce da kansa aljahilu ba, sai dai a babi na attawadu. To irin abin da ya rubuta ko kuma ya faɗa a kan kansa. To ko ban ci gaba da wani bayani a kansa ba, wannan yana nuna wane ne shehi. Idan ka ce malaminka kai almajirin malam wane ne kai, to sai a ga alamun malam wanan a jikinka. To wannan bawan Allah, in ne muku rantsuwa ba zan yi kafara ba. Idan ka je ka kalle shi kawai, in dai ka taɓa ganin shi Ali Harazimi, to za ka ce eh, wannan almajirin shehin ne, gaskiya ne. Allah ya saka musu da alkhairi. To inda littafin ya ce ya kawo godiya ga Allah, sannan daga ƙarshe ya ce ikhtassal khadaratil nabawiyya al-mustafawiyya al-muhammadiyya bitajalliyati zati. Ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki ya keɓanci wannan hadara ta nubuwa wacce take zaɓaɓɓiya, wacce take muhammadiyya. Duk wanda yake cikin wannan zaɓi, yake cikin wannan hadara, in dai da gaske yana cikinta, ba zai iya fita ba. Ina rantse muku da Allah, duk wanda ka ga ya shiga cikin hadaratul muhammadiyya ya fita, ƙarya yake, dama bai shiga ba. Amma in har ya shiga, abin da ake nema zuciyarka ta cika da annabi. To idan zuciyarka ta cika da annabi, ya za ka iya fita? Dama baka samu komai ba, shi yasa kake ƙoƙarin ka fita. To wannan zaɓi ne Allah ya zaɓa da ya halitta halitta tun a alamul arwah. Allah ya yi zaɓi: wannan za ka so annabi, wannan ba za ka so annabi ba, wannan za ka zama musulmi masoyin annabi, wannan za ka zama musulmi munafiki maƙiyin annabi. Wannan mun gode wa Allah, mu sai ya sa mu cikin masoya manzan Allah, idan ma'arfe. Ina maimaitawa, Duk lokacin da aka ce Muhammadu, mu kan namu ma mantawa muke, ballantana mu kalli wai wayewa ne. Kuma duk lokacin da aka ce wannan an ambaci shi, idan aka ce manzan Allah, ina nufin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko Ahlul Baiti, to ana faɗan waɗannan, to maganar ni ɗan kaza ne ko ni ɗan kaza ne fa gaba ɗaya ya tsaya. An zo wannan kaza ɗin nan da kake kai nan dama ake so a zo. Yanzu da an ce manzan Allah, sai a ce 'yan ɗariƙa. Da an ce Ali, Fatima, Hassan da Usaini, sai a ce 'yan Shi'a. Yanzu ku kun yadda Sayyidina Ali na wasu firka ne? Manzan Allah namu ne, ko ku wanda ku ‘ya'yan gidansa gaba ɗaya namu ne, kuma za mu faɗe su. In ka ga dama ka jefa mu duk inda kake so ka jefa mu, in ma ka ga dama ka ce ba musulmin ba ne mu, ƙarshe kenan ko wannan kai ta shafa. Mu babban addu'ar mu da muke yi shine Allah ya cika mu da annabi, sannan manzon Allah ya yarda mu masoyansa ne. Allah ya sa mu dace. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ko ba za a yi amshi ba. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. يوا خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه. تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي. أهلا بشهر المولد، شهر العلا وسؤددي، شهر النبي أحمد، شهر الربيع أولي. خير الأنام من علا على السماوات العلى. قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع بكل خطب مؤضل. خير الأنام من علا على السماوات العلى. أهلا بشهر الفرح، شهر الذهاب الترهي، وفخرنا والمره، شهر النبي الأفضل. ممن علا على السماوات العلى.
شهر الفلاح والسرور، شهر به سدى دهور، موشح بين شهور متوجه مكلل. صل على خير الأنام من على السماوات الأولى. أهلا بشهر الفاتح، إغلاق كون الفاتح، من خص بالفواتح، وهذا حتم الملل. صل على خير الأنام من على السماء بإذن الله. أهلا بشهر الخاتم، شهر النبي قاسم، وفاتح وخاتم وآخر وأول. صل على خير الأنام من على أهلا بشهر الناصر لحق شهر الآمر، بالعرف شهر الطاهر، بكل وصف أكمل. لمن على السماوات الأولى بإذن الله. أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشاد، وقائد وهادي إلى طريق الأمثل. صل على خير الأنام من على أهلا بشهر سيدي لأحمر وأسود، من هذا سبق سوددي يوم اعتذار الرسل. صل على خير وقد كفاها كلها أباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجد. فيا لها من خطة جوابه في الخطة، من ربه سيتعطى واشفع لدينا تقبلي. أهلا بشهر المصطفى، صفوة كل مصطفى، وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. وشهر خير الخلق، شهر جميل الخلق، شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل. شهر الذي آثاره إلهه واختاره، من حبه خيره عند انقضاء الأجل.
ما ساء قط، ومن له الحسنى فقط، عليه جبريل هبا بكل نور معتلي. أهلا بليل 12 فيه ويومه الأغر، وطيب ذلك السحر ونور أفقه الجلي. خير أنام من على أهلا بكل ما ظهر من خارق يؤوي الفكر، فيه كرفعه البصر إلى مقامه العلي. وما رأته من عجب آمنة حين نصب سبابة ثم اقترى بسجدة المبتهل. كما تدلى الزهر كما تراءى القصر فيه وهل الكسر في سنن المجدل. وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله، والنار قد رفعت من خجله. وجنهم في نكد لرميها في الرصد، وعزلها عن مقعدي من أجل خير الرسل. ورنة الشيطان جرى عظيم الشأن من أوضح البرهان لعظم ما بيبتلي. قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل. خير الأنام من أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيدي، قد حل في المولود في محل الزحل. وسابع الولادة وما أتاه السادة من وفق ما أراد إلهه في الأزل. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي. السماوات العلى بإذن ربه. اللهم صل على سيدنا محمد. Wannan ya rabbana salli ala, kun ansa ya kai 10? Na'am, ya fi? To kowane ɗaya salati ne. Ya rabbana, ya Ubangijinmu, salli ala, ka yi salati a bisa me? Khairul anami, fiyayyen talikai. Ya rabbana salli ala khairul anam mimman ala ala sama watil ula bi izni rabbihil ali. Idan an ce annabi, to komai shikenan ya yi ƙasa. Kuma da an ce annabi, to komai za ga manyan malamanmu, shehinai, ana bin su, ana bi bi ake, ana tafi ana riƙe musu takalma, ana yi musu anna. Da an ce an ta wajen manzan Allah, an je Madina, an ta wajen manzan Allah, sai ya ga muridi na baya suna janyo shi. Yau ba muridantaka, da ni da ke duk ɗaya ne. Ka nema abin da za ka nema, ni ma na nema. Sai ga muridi in ya dawo baya ture shi. Yau an zo, duk abin da nake koya ma da abin da nake baka, ka je ka ja nan, dama ake so a zo. To yanzu mun zo, je ka, ni ma in ji. Sai ga shehi yana cire rawani yana jefarwa. Nan ba wajen sa rawani ba ne. Shi ne in ya naɗa ma ka naɗu wallahi. Amma wallahi duk wanda ya naɗa ma gammo ya naɗa ma wallahi. Shi ne in ya naɗa ma wallahi, ko an ƙi ko an so, wallahi ka naɗu. Sai ya ga isasshe a duniyar ku ko ƙasar ku ya zo gurin nan, sai ya gan shi in ba me wanda aka yi masa wasa'i aka buɗe mai ƙirjinsa ba, sai ya ga ya kasa ɗauka. Sai ya ga tafiya yake, kai ka san kawai tafiya yake, bai san ina yake tafiya ba. Ka tsaya kawai ka kalli wajen kawai, ka ga isassun da suke zuwa, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, wanda kake iya gani da wanda baka iya gani. Sannan wani ya raba mu da su, ya raba mu da wannan, ya raba mu da wannan. Ai kai ma ka san ya ɗauko aiki. Kuma Allah ya ce da mu, ni ina da wahalar ganewa, shi Allah yana da wahalar ganewa. Sai kai ta yi ta sumi a sikirinin, Sai ce, kaga, bari in hutar da ku. Da Allah yake son mu sai ce, bari in hutar da ku, bari in tuno muku rahamatul khalqi. Wannan ko menene kuka zo mar zai karɓa, amma ni sai na duba. Saboda haka masu hankali daga cikinmu sai suka ce, to mun fake da manzan Allah. Sai ne ce, a ba a kama kafa da annabi. To in ban kama kafa da annabi ba, da wa zan kama? Menene kamun kafa ne? Menene kamun kafa? A ai larabci kai. Menene kamun kafa? Mutum ne ya zo gida yana so ya ga mai gidan, yana so ya ga mai gidan, sai ya ga ɗan mai gidan. Yanzu idan ka tura ɗan mai gidan da ka zo ka ɗauko wani wanda bai san mai gidan ba ka aika shi, wanne ne zai iya zuwan ma da cikakken result? Ɗan mai gidan ko? Idan yana so ya fito ya san yadda zai yi, idan ma ba zai fito ba ya sani. Haka ne? To a duniya Allah ba wanda yake kallo sai manzan Allah. Duk abin da annabi ya ce ya yi a furubin Allah stamp kawai zai sa. Ba na ce lallai sai kowa ya yarda ba. In baka cikin mu to duk abin da za a gaya ma ba za ka yarda ba. An gane ko? Amma in kana cikin mu abin da ya fi wannan na gaya ma ma za ka yarda. Kaga shehi shehi dai irin shehi Gibrima ya tashi takanas ta Kano ce ya tafi Madina. Kaga Shehu Ibrahim Madina, wane ne Madina, wane ne Madina, wane ne Madina. Kaga Shehu Usman dan Fodiyo da yayi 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 ya ga no ba dama a tafi, kuma ba zai ci haram ba, sai ya ce halli masiratuna wa taibatan masri'an li azura qabran Hashimi Muhammadi. Sai wannan kasidar yayi ta janyo ga gashi nan yana cewa law sirtu taibata milti gayata matsalabi. Yana ta yi yana ta farfada har ya bar duniya bai taba zuwa Madina ba. Wannan malamin da ya yi ashafa, ashafa nan da muke karantawa, har ya gama rayuwarsa bai taba zuwa Madina ba. Zuwa Madina ma sai an zaɓa. Allah ya sa an zaɓe mu. In ya ga dama sai ya zaɓi mahaukaci ma ya je, ya je ya ta shirme. In ya ga wani ya kama kabarin maza Allah yana ya Rasulallah, sai ya ce kai kai kai, addu'a ake. Wa za ka yi wa addu'a? Sallama ake, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. To in na yi fa shikenan ka tafi ka bashi guri. A mu ba haka muke ba. Tireloli na matsaloli muke zuwar mar da shi, mu ce ya Rasulullahi gashi. In ka ce da Allah yayi yayi. Ji a cikin karatun ma ai mun karanta Allah yana cewa da manzan Allah, kai ma zikiri ne in an ambace ka an yi zikiri. Ina jin mun karanta ko? Yanzu da za ka ɗau carbin ka kana ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, daidai kake da ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba sai ka yadda ba. Saboda haka ku shagala da yin salati da yawa. Duk lokacin da kai salati ɗaya sai ka samu ƙari a zuciyarka na san annabi. In ka ƙara sai Allah ya ƙara, in ka ƙara sai Allah ya ƙara, in ka ƙara sai Allah ya ƙara. To wa zai gaji da kai da Allah? Shi dai ba magaji ba ne, baya bacci. Kai kuma in ka ce ka gaji shikenan sai a baka iya nan, in baka gaji ba kuma zai ta ƙara ma. Saboda haka duk damuwarka in za ka je wa Allah to ka tafi da tsani. Don duk wanda zai hau sama in da tsani ai ya fi sauƙin hawa. To tsaninmu ga Allah shine manzan Allah. Duk abin da zai tafi wajen Allah to ta wajen annabi ke tafiya. Duk abin da zai tafi daga Allah daga wajen manzan Allah za mu karɓa. Muna roƙon Allah Sirri da yake cikin yin maulidi da sirri da ake samu a soyayyar Annabi, Allah shi muke bara, Allah ka haɗa mu da shi. Allah muna roƙonka, duk ɗan da za mu haifa ya ƙi Annabi tun a ciki, Allah ka ɓaro mana shi. Allah mu ne maka magiya, Allah mu ne ma magiya, ba dan mu ba, ya Allah, magiya muke ma. Allah, duk abin da zaka ƙwace a tare da mu ba matsala ba ne, amma kar ka raba mu da Annabi. Allah, duk rintsi, duk wuya, duk masifa, duk daɗi, Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka sanya muna cikin masu girmama Annabi. Allah ka sanya muna cikin masu san masoya Annabi. Allah, dukkan wanda za mu taɓa ya zama na mun ɓata da kai ko mun ɓata da Annabi, Allah kar ka samu mu taɓa shi. Akwai wanda in ka taɓa, wallahi ba kai ba, 'ya'yanka ma duka ba za su yi albarka ba wallahi. Shi sa na sha gaya muku, da mutum zai saɓo, da za a ba shi liket ɗin saɓo, to kawai ka yi tsakaninka da Allahnka, ba ruwanka da jama'arsa. Don halittar Allah da kake kallo, wani yana nan in ya ce da Allah iyi yake, shi ma bai sani ba wani, shi ma bai sani ba wani, shi ma bai sani ba. Cikin sabon manzo Allah ko wani sahabi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mar addu'a cewa duk lokacin da ya daga hannu ya addu'a, Allah ka ansa masa. Allah ya ansa. An je yaƙoƙi ba zai kirgu ba, suka ga yaƙi na neman karewa, suka kira shi. Sai na Umar ne ya ce, wane, maza Allah ga abin da ya gaya mana, ya addu'a. Ya ɗaga hannu ya ce Allah. Aka yi nasara. Duk abin da ya taso aka sa shi a gaba ka ce ya addu'a, wasu ya ce kai ma an kai addu'a shi kenan. Kai ma ka san yes kuma ka san no. Wallahi wanda ya fika ka san ya fika, ko ba haka bane? Ai neman albarka ne wanda kake masa raja'i, ka ce da Allah imin addu'a. Ko abokanka, kai ka san akwai wanda ba sa'anka bane, in yana bin Allah kai ka san wallahi ba za ka iya ba. To in ka ce wani imin addu'a, a ce ai kai ba matsala, in kai azkarin sabah, kai azkarul masa, ai shikenan. Waye gaya ma? Tabbas azkarul sabah ku shagala da shi, azkarul masa ku shagala da shi. Yana daga cikin abubuwan da suke janyo mana masibu, duk suna mana yawa. Da safe an yi sallar asuba, ana idar da sallar asuba, shikenan ka je ka kwanta kana ta bacci. Ga shi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa, ina jin sai da muka karanta Hisnul Muslim tun daga farko, ina jin har ƙarshe, ko sai da muka karanta shi a nan daga farko har ƙarshe da fassara, kuma duk abin da yake jiki sai da idan wato zikiri ne na safe kala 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 kala, sai ka zaɓa ka darji. Idan fitowa daga gida ne, idan kwanciya bacci ne, idan waye waye waye, duk sai da muka yi. In babu ragowar a nan, na san akwai waɗanda an yi da su. To muna roƙon Allah, Allah lafiyantar da mu, Allah ka ba mu lafiya a jikunanmu, Allah ka ba mu lafiya a imaninmu, Allah ka wannan unguwa ta mu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ka cika ta da masoya manzan Allah. Allah dukkan fitina a ko ina take, Allah ya tunkuɗe mana ita. Allah duk fitinar da za ta faɗo mana, Allah ka tunkuɗe mana ita. Allah dukkan wanda zai nufe mu da wata fitina, Allah ka tunkuɗa masa a basa, dan alfarmar Annabi, dan albarka addinin Islam. Istighfari 11, Allah ya shafe sayyi'ar mu, Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama lafiya.